Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin na zauren Kakaki, wanda yake zuwa muku daga gidan tashar talabijin na Kakaki. A yau insha Allahu mun karɓi baƙuncin Malam Salisu Abdul, wanda masani ne kuma ɗan gwagwarmaya akan al'amuran al'umma. Malam Salisu, barka da zuwa zauren mu na Kakaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallo, a yau zauren namu zai taɓo wasu ɓangarori daga cikin al'amuran da ya shafe mu al'umma, musamman mu mata, wanda a yau zauren namu zai tsokaci akan yara da ake kawowa aikatau daga ƙauyuka, wani lokacin ma har da cikin birane. Malam Salisu.
Na'am.
Farko ina so in tambaya, farko me yake janyo hankalin iyaye suke kawo 'ya'yansu aikatau cikin birane? Wani lokacin ma ana samu daga cikin birnin ne iyayen suke tura 'ya'yansu gidaje domin yin aikatau.
Na'am.
Wanda a ɗabi'a da halayya tamu ta Hausawa, iyaye mata suna tsayawa tsayin daka kan ganin yaransu sun samu tarbiyya kuma suna jin ƙansu. To amma yanzu ya kasance babu wannan. Yaro tun yana yarinya tun tana ƙarama ake tura ta irin wannan aikatau.
Kamar ba su san daɗin iyaye ba.
Na'am.
Saɓanin mu da muka taso a hannun iyaye a da, mun samu kulawarsu.
Haka.
Su waɗannan yaran da yake magana kamar ba su samu kulawa ta iyayensu ba.
Ta iyaye ba.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Haƙiƙa wannan batu ne da yake da faɗi da yawa, kuma batun da za a iya kallon sa ta ɓangarori da dama. Da farko kin ce me ma yake kawo iyaye
Suke kawo yaransu.
Suke kawo yaransu irin wannan aikatau. To ni a fahimta ta gaskiya akwai, za a iya cewa talauci yana taka rawa. Na biyu akwai jahilci. Na uku akwai sakaci ko rashin kulawa daga hukuma. Na huɗu akwai sakaci daga su kansu waɗanda ake kawo yaran aikatau. Idan muka ɗauki na farko muka ce talauci, za ki ga yaran nan kamar yawancinsu wanda ake kawowa kamar su ne suke yi wa kansu da kansu duk wasu hidindimu na rayuwa. Wasu da yawa za ki ga an kawo su aikatau, idan lokacin aurensu ya yi, da wannan kuɗin da suke tarawa na aikatau ɗin nan, da shi ake musu kayan ɗaki, da shi ake musu biki. Wataƙila rashin ƙarfin iyaye ya sa suke kawo ‘ya'yan nasu aikatau birane. Kin ga a nan talauci kamar ya shigo ciki.
Ya shigo ciki ƙwarai da gaske.
Na biyu mun yi maganar jahilci. Mafiya yawa idan aka ce Allah ya taimaki mutum yana da ilimi daidai gwargwado da na addini da na zamani, za ki ga ya fi so ɗansa ya rayu a gabansa. To mafiya yawa irin waɗannan iyaye kamar akwai tawaya ta ilimi da na addini da na zamani Tattare da su.
Tattare da su.
Wasu ba su san irin haƙoƙin ma da Allah ya sanya na 'ya'yansu a kansu ba, nauye-nauyen da Allah ya ɗora musu duk ba su san da wannan ba. Saboda haka suke ɗauko 'ya'yan suna kawowa aikatau. A kan wannan gaɓar akwai rabuwar aure, ita ma tana taka rawa. Yawanci yaran da ake kawo su aikatau ɗin nan za ki ga ba yara ne da suke tare da mahaifiyarsu da mahaifinsu ba. Wasu kamar wari ne, in an ce wari kamar warin takalmi ne a ce guda ɗaya. Wani za ki ga a hannun mahaifiya yake, wani kuma a hannun mahaifi yake. To wannan ma yana taimakawa. Rabuwar aure tana taka rawa wurin kawo yaran aikatau birane. Domin da yawa za ki ga akwai matsala ta matar uba. Idan an samu rabuwar aure kuma Allah ya ƙaddara akwai zuri'a tsakani, sai ki ga matar da aka auri ba ta iya riƙe waɗannan yaran.
Sosai ma.
To shi kuma uban sai ya gwammace gwara ya mai da su dangin mahaifiyarsu ko wurin kakanni da sauransu. Su kuma irin ba su da nauyin da za su riƙe su da irin nauyin da za su kula da su, sai ake gwammacewa a taho aikatau. Sannan mata suna da ɗabi'a, suna da hange da tunanin cewa idan bikin wance ya taso ya zan yi. Sai a fara tunanin ai gwara ta samu sana'a da za ta riƙa ɗan aje ɗan wani abu ɗari da kwabo ana siyan kayan ɗaki. Yawanci aikatau ɗin nan za ki ga a nan suke ɗan samun abin da suke ajiyewa. Idan aka ce kuma sakaci daga hukuma, kin ga dai akwai hukumomi da suke tafi da al'umma, suke kula da yanayi kamar na bautarwa da cin zarafi. Tunda aikatau ɗin nan Ya ƙunshi cin zarafi da bautarwa.
Masu kare haƙƙin ɗan adam. Cin zarafi.
Akwai hukumomi da aka ba tun daga gwamnatin tarayya wadda alhakinsu ne su kula da irin waɗannan abubuwa, su ga ba a cutar da yara, ƙananan yara ko an ci zarafinsu ba.
To wannan sakacin da na ɓangaren hukuma, wanda ita hukuma yawanci in ba an kai mata ƙorafi ba, kamar ma ba ta sanin me yake faruwa.
Ba ta san me ake ciki ba.
Yawanci sai ta ɓaci sannan za ki ji hukuma ta shigo ciki. Alal misali, a kamar shekara 2 da ta wuce, kina da labarin akwai wata 'yar aiki da aka ce an yi sanadiyar mutuwarta a wani gida, wanda aka yi ta surutu, aka yi ta shari'a, a ƙarshe shari'a aka yi.
Gaskiya ne. Na'am. Sosai.
To a nan ne za ki ga hukuma ta shigo ciki. Amma sai yawwa, sai ya bayyana.
Sai abin ya bayyana, amma idan abin bai bayyana ba, ba sa ɗaukar wani mataki me yasa ake yi.
Eh, ba a ɗauka, yawwa. Kuma akwai matsalolin a ƙasa wanda al'umma da yawa sun sani, amma mafiya yawa saboda mu ne muke amfana da su 'yan aikatau ɗin, shi yasa ba ma iya fito da wannan matsalolin.
Sosai ma kuwa. Sosai. Sosai ma kuwa.
Tunda yawancin gidajenmu akwai 'yan aikatau ɗin.
Ƴan aiki.
Sannan akwai sakaci daga mu kanmu waɗanda suke wa aikace-aikacen. Tunda da yawa za ki ga yaran da ake kawo su birane suna aiki, za ki ga ba a damu da iliminsu ba, ba a damu da tarbiyyarsu ba, ba a damu da lafiyarsu ba.
Ƙwarai.
Kawai abin da ake so su yi wannan aikin da ake so su yi a wannan gidan. Kuma Malama Nafisa, wani abu da za ki ƙara la'akari da shi, za ki ga yawanci 'yan aikatau ɗin nan kamar a hannun matar gida suke.
Haka ne.
Eh, shi miji ko mai gida ba ruwansa da rayuwarsu.
Haka ne. Bai damu, ba ruwansa da me take ciki.
Saboda yayin da ya nuna kulawa akan 'yar aikin, to zai samu matsala da gurin matarsa.
Daga wurin matarsa. Haka ne.
Shi sa wata za ki ga ana cin zarafinta, ana ci mata mutunci, amma mai gidan bai isa ya magana ba. Saboda idan ya magana wani zargi zai shiga ciki. Sannan wasu matan za ki ga irin sakaci da rashin kula da gidan nasu shi kansa shi ne yake bayuwa har ake kawo musu 'yan aiki, ko kuma suke damuwa da su ɗauko 'yar aiki. Yanzu in kika kalli sakaci na rashin kula da gidan da rashin kula da tarbiyyar yara.
Sakaci kamar yaya?
Yanzu akwai wacce wadda za ki ga hatta tsarki na yara sai dai 'yar aiki, ba ita ba za ta yi ba, sai dai 'yar aiki ta yi.
Ba za ta iya yi ba, sai dai ta sa 'yar aiki ta yi. Sosai akwai wannan.
Akwai wadda sakacin ya kai ga hatta ɗakin mai gidanta ba za ta iya gyarawa ba, 'yar aiki ce za ta gyara mata.
Sai dai 'yar aiki ta share.
Kin ga wannan ko ai sakaci ya kai sakaci.
Sakaci ya kai sakaci.
So irin waɗannan abubuwan idan muka kalli baya, za ki ga kamar shekara 20 ko 30 da ta wuce, ai ba a san ma meye 'yar aiki ba.
Haka ne.
Ba a sani ba. Saboda a da za ki ga gidajenmu, iyayenmu da muka taso muka gani, za ki ga wani gidan mata biyu, wani mata uku, wata mata huɗu. Kuma idan aka ce wannan girkin wance ne, to in Allah ya yarda za ki ga duk aikace-aikacen da za a yi a gidan, za ki ga tana taya su. Za ki ga an haɗu wata ta yawwa, akwai haɗin kai, ba kamar saɓanin yanzu.
Sauran sun haɗu sun taya ta. Ba kamar yanzu ba.
Yanzu na baki gajeren misali, daga nan inda muke wannan shirin, har ki je Ɗorayi ko ki je Rijiyar Zaki ko har ki je Ungogo, zai wahala ki samu gida ƙwaya ɗaya da mata guda huɗu.
Na'am. To me yasa?
Saboda rayuwar ta sauya. Lokacin da Bahaushe yake iya yin mata uku, mata huɗu, ba ka buƙatar aiki a gidanka.
Haka ne.
Duk wani aikace-aikacen gida waɗannan matan sun isa su yi.
Sun isa su yi.
Sannan an samu wani ci gaba mai haƙa rijiya. Menene ci gaba mai haƙa rijiya? Musamman yara mata da suke tasowa.
Na'am.
Kin san ana cewa akwai wani abu bature yake cewa Queen's Age. Eh, idan mace ta kai shekara daga 13 abin da ya kai har shekara 20, za ki ga a gida ma ba za a sa ta aiki ta yi ba.
13. Ta girma.
Tana jin kanta. Kuma ita kamar ita take tafi da gidan ma. Hatta abincin za a dafa ita ce a'a kaza za a yi.
Kuma sai a biye mata.
Ko mamanta ta yi abinci ma ta ce bai daɗi ba. To kuma wannan abin takaici sai ki ga in an sa ta aikin gidan ba za ta yi ba.
Haka ne.
Yara ne 'yan mata wanda za ki ga ga su gandama gandama a gida, amma abin takaicin ba su iya girki ba. Sai ki ga 'yar aiki ita take girka abincin gida, ita take wanke-wanke, ita take shara, amma a gidan akwai 'yan mata waɗanda su saboda 'yan gida ne kamar ana kallon irin an ba su gata, ba a damu da su koyi wannan ba.
To ita take wanke-wanke, take shara. Haka ne.
Kuma sai an zo an yi aure sai abin ya biyo baya.
Sun je ba su iya komai ba.
Ba su iya komai ba.
To Malam Salisu, akwai wasu matsaloli da suke faruwa dangane da 'yan aikin nan.
Na'am.
Kamar misali wata ta tafi aiki za ta bar yarinya budurwa mai aikin a gidanta.
Mm. Mm. Na'am.
Ta yiwu a lokacin nan ma mijinta bai fita ba.
Eh.
Bai tashi daga bacci ba, yara sun tafi makaranta, ita kuma an bar ta ita kaɗai.
Mm.
Wannan mijin in ya tashi ita za ta kawo mai abinci, ita za ta lura da shi har ya fita.
Mm. Mm. Wataƙila har su ruwan wanka da sauransu.
Eh, to a wannan gaɓar ana samun wasu matsaloli da suke faruwa.
Mm. Na'am.
Ko dai shi mijin nan a zo a samu matsalar da zai dinga kula yarinyar nan.
Mm.
Ko kuma daga waje idan suna da samarin yara, yawanci ana samun wannan matsalolin. Wa'innan samarin yaran za su je su aikata abubuwan da ba daidai ba da wannan yarinyar. Cikin irin haka kuma iyayenta ba su da damar su zo su yi wani ƙorafi ko su yi wata magana. Wata 'yan ma daga sannan suke korarta. Sai a ce sharri ta yi yawonta ta je waye waye da sauransu. To me zai janyo, me muke ganin zai magance wa'innan matsalolin?
To kafin mu je ga abin da zai magance, wato idan kika kalli ita kanta harkar nan ta aikatau, wato harka ce da za a iya cewa ta saɓa wa shari'a. Ta saɓa zaman ai ba wani cikakken rubutu.
Ta yaya?
Yanzu wataƙila idan nan kamfani ne ai, lokacin da kuka fara aiki wataƙila an ba ku takarda ta ofa da ake cewa da akwai ƙa'idoji. Wace 'yar aiki ce zaki ji an ce an ba ta takarda a rubuce cewa za ta riƙa aiki kaza da aiki kaza da aiki kaza a gida?
Kuma in ta yi ba daidai ba za a kai ƙorafi gurin sai a
Ai babu. To kin ga
mu nan ba ci gaba kenan ko yaya?
Abu ne za a ce ya saɓa wa shari'a. Shi isa idan wani abu ya faru mara daɗi, iyayensu ma ba sa iya ɗaukan mataki a kai. Saboda abu ne da yake wahalar tabbatarwa. Kamar yadda kika ce, haɗarin da yake cikin wannan harkar, mai gida wataƙila ɗan kasuwa ne, matarsa ma'aikaciya ce, ko ta asibiti ko ta gwamnati ko koyarwa take yi, tana fita da wuri, za ta bar shi a gida. Wataƙila ma saboda sauri bata iya dafa masa abin da zai ci ba. Ita wannan 'yar aiki ita za ta girka masa. Saboda sauri da take da rashin kula da gida da sakaci, bata iya gyara masa shimfiɗarsa ba. Ita wannan 'yar aiki ita ta gyara shimfiɗar mai gida. To kin ga ita mace da namiji fa kamar mayan ƙarfe ne da mayan ƙarfe. Yau da gobe yarinyar nan tana girma, halittar ta tana bayyana. Wataƙila mai gidan nan ko rashin tsoron Allah ko shaiɗan ya tasiri a kansa har ya kai ga ya fara bibiyar yarinyar ko ya fara sha'awarta. Ana samun rahotannin fyaɗe da yawa irin wannan.
Sosai, har masu gadi.
To
masu gadi ma ana fita a bar su da yaran masu aiki.
Yawwa, da direbobi.
Sai ka shigo sai a tadda yarinya a bakin gate suna hira da mai gadi. Da irin dai wasan banza da sauransu.
Ba abin da ba za su yi ba. To kin ga ana samun rahotanni na fyaɗe. Tunda yaran tirsasa su ake yi. Mai gidan zai tirsasa su. Tana gudun idan bata yarda da shi ba zai kore ta ko ya mata sharri, kuma ta rasa ina za ta koma. Kin gane? To ana samun irin wannan. Ana samun rahotanni na yaran gida suna yi wa irin waɗannan 'ya'yan mata fyaɗe. Ɗan mai gida in ka ce aure ta ba zai aure ta ba.
Ba zai aure ta.
Saboda wasan ta yake ba, amma shi yana sha'awarta. Zai iya bata mata rayuwarta. Sannan ana samun rahotanni daga 'yan aiki 'yan uwansu na gidan maza, kamar direbobi ko wasu hadimai na gida. Tunda kin ga alaƙa ce ta ƙullu. Ita mace masana harkokin zamantakewa suna cewa duk sanda za a riƙa haɗa mace da namiji, ko da a gadirin ne, kin san gadirin ko in ce sel gwari gwari yadda mutane su gane, da za ki haɗa mace da namiji a sel, a ce ba ta jin yarensa baya jin yarenta, in Allah da za ki ga sun saba suna hira.
Sosai sosai.
To mace da namiji kamar mayan ƙarfe ne da mayan ƙarfe. Duk sanda aka ce akwai tarayya tsakanin mace da namiji, to sabo zai shiga ciki, shaƙuwa za ta shiga ciki, wasu abubuwa za su iya biyo baya. To wannan alaƙa ta 'yar aiki da ragowar 'yan aiki na gida, wataƙila in ta dafo abinci ita ta kawo mai gadin ta kawo masa ɗakinsa.
Haka ne.
Idan waje take ajiyewa ta ce ga abincinka, sai ce ba za ki miƙo mun ba.
A fara wasanni.
A fara wasa. Daga miƙo mata cikin ɗakin nan sai ta fara shigowa. Sai a fara zaman hira. Wataƙila sai ta kai ga sun fara tattauna matsalar gidan. Wataƙila hajiya ta nemi mata wani abu mara daɗi, sai ta fara kai masa ƙorafi.
Kaza da sauransu.
Sai ta fara kai masa ƙorafi. Shi ma sai fara gaya mata ai ni ma gashi kaza kaza kaza. To wannan sabon ya shiga ciki. Kin ga sun yi tarayya a damuwarsu ta zama iri ɗaya. To daga nan sai shakuwa ta shiga. Su kuma masu gida tunda su waɗannan ba 'ya'yansu ba ne, ba su damu da wace rayuwar da suke ba. Sai ki ga an zo an yi abin da za a zo ana cewa da an sani.
Da an sani ba ai ba.
Sannan wata illa da take ƙara bibiyo irin wannan harkokin, akwai sace-sace.
Sosai.
Yawanci wanda suke da 'yan aiki a gidansu ko 'yan aikatau, za ki ga suna kukan ana musu sata.
Wannan yaran suna ɗaɗɗauka abin da ba a ba su ba.
Akwai ɗauke-ɗauke, ba wai duka sun taru za musu kuɗin goro ba, amma mafiya yawansu Akwai rahotanni da yawa da suke nuna irin waɗannan 'yan aiki suna sace-sace a gida.
Suka zama ɗaya Haka ne.
Za ki ga ana abubuwa suna ɓata, suna ɓata a rasa waye ke ɗauka. Wani a ringa cewa aljanu ne da sauransu.
Amma su waɗannan 'yan aikin za ki ga su ne suke ƙullewa su fita da shi.
Su fita da shi ba a sani ba.
Tunda za a iya kawo su kamar su 5 ko su 10 ko su 20 sai a rarraba su.
A rarraba su.
Idan wata ta ɗauki kaya a wannan gidan, tana iya kai waccan ta ajiye.
Haka ne, haka ne.
Kin ga duk irin binciken da za a yi ai ba za a gano ba.
Ba za a gane ba.
Ita ma waccan in ta ɗauka tana iya kai wata.
To a wasu lokutan kuma banda 'yan mata da suke ɗan tasawa, za ka ga ana kawo 'yan yara ba su fi shekara 7, 6, 8 ba.
Na'am.
To su kuma wannan yaran me za ka ce a kansu? Su za ka ga wa'innan kusan kamar raino ne ake kawo su.
Wato wato
Wanke-wanken ba su iya ba, hannunsu ya kai sink ɗin ma ba zai kai ba.
Wato kamar a ce iyaye suna haifar 'ya'ya ne suna jefar da su.
Eh, saboda a wasu wuraren har suna munna su haifi 'ya'ya mata saboda a kai su irin wannan aikace-aikacen ko a kakkasa musu talla.
Eh. Wato akwai garuruwan da ake cewa idan an haifi ɗa namiji ma baƙin ciki ake yi.
Eh, na san wannan.
Eh. Saboda shi namiji ba za a kai shi aikatau ba, ba zai yi tallace-tallace ba, amma ai akwai aikin gona.
Eh, ba zai yi talla ba. Na'am.
Ko?
Ba sa la'akari da wannan, wannan ɗin ai ya fi kawo kuɗi.
Eh, tunda ai yawanci a mutanenmu na karkara ai suna da gonaki.
Sosai.
Duk da dai a baya kin ce wanda yake haka ne, aikatau ɗin nan yanzu ba iya mutanen karkara ya tsaya ba, har mutanen maraya daga eh
Birane. Ga gida ga gida sai ka ga an ce dinga shiga gidan kaza kina taya su aiki.
Na'am.
To daga nan ma a halin yanzu lalacewa tana farawa tun daga sanda.
Wato akwai wani case da ya taɓa zuwa gurinmu irin wannan.
Na'am.
Mace ce a unguwa ta saba da wata, kamar budurwa ce haka, za ta kirawo ta, "Da Allah wance, girki nake yi, kin ga kaina yana ciwo, ƙara samu, ko shirya mun yaran nan su tafi makaranta."
Na'am. Taimaka mun. Na'am.
Da haka da haka sai ta zama 'yar gidan. Sai zamana har kwana tana iya yi a gidan. Ga gidansu na gidan iyayenta, amma har tana iya kwana a gidan.
Eh, amma ta
Idan kwancen kaya ne atamfa za ta bata.
za a bata.
Har ta kai ga mace tana mata ɗinki.
Na'am.
Kin san shi ɗan adam yana son mutumin da yake kyautata masa.
Kyautata masa, na'am.
Wallahi ashe mai gidan nan ya kallafa ransa akan yarinyar nan.
Subhanallahi.
A ƙarshe ya sai mata waya.
To.
Wanda in wata matar ce ta ga mijinta ya sai wa yarinya waya, za ta fara zargi ko ta ƙoƙarin kulle tsinke wannan alaƙar.
Mai aiki waya, eh. Haka ne.
Ita tana ganin ai ba komai ba ne, kamar kyautatawa ce. Ashe wannan wayar da ya sai mata da layi da komai, ya san layin, ya san abubuwan ciki, sai ya riƙa fara mata waya.
Suna fahimta. To.
A ƙarshe suka fara magama da yarinya, tana haɗuwa.
Na'am.
Har dai abubuwa marasa daɗi suka dinga faruwa tsakaninsu.
Suka faru.
Har ta kai ga yarinyar nan ta samu juna biyu.
Subhanallahi.
Mutumin nan da yake sai yana tsoron abin ya fito, sai yake ce mata, a cikin samarinki kawai ki ce ɗaya ne daga ciki.
Na'am.
Aka ta maƙala wani mutumin ya amfani da kuɗinsa da connection ake cewa ko?
Ya haɗa wancan da aiki.
Eh, dole haka aka ba yaron nan. Aka ce sai ya aure ta. To irin waɗannan abubuwan suna faruwa da yawa.
Suna faruwa.
Kuma yanzu ba wai 'yan aiki ba.
Na'am.
Akwai wata gaɓa da al'umma har yanzu ba su hararo ta ba.
Wacce kenan?
Wadda ita ma tana nan tana ci a ƙasa. Za ki ga mace an aure ta, tana da ƙanne mata, sai ta ɗebo su ta kawo su gidan.
Na'am. Haka ne.
Su ba za ka kira su 'yan aiki ba. Tunda ba 'yan to irin kamar zaman gidan anti.
Su 'yan tayin zama ne kenan?
To shi ma wannan zaman yana da haɗari. Saboda maza da kike ganin mu ba duka ne muke da kirki ba.
Haka ne.
Da yawa akwai marasa kirki. Wanda baya akwai wanda ba zai kalli waɗannan yaran a matsayin ƙannensa ba.
A matsayin ƙannensa ba. Na'am.
Tunda kana auren mace, ai ƙannenta sun zama ƙannenka.
Sosai ma.
To su waɗannan kin ga ba 'yan aiki ba ne. Amma suna zaune a gidan. Wata tun daga zuwan waɗannan yaran, to in Allah ya dafa ta yi sallama da girki.
Ta yi sallama.
Ta yi sallama da shiga kicin. Kullum kawai tana kwance za ta ba da umarni. Ta ce a dafa kaza, a dafa kaza, a dafa kaza. Har sai ta kai ga mai gidan in yana son ya ce a yi masa kaza, to ɗaya daga cikin waɗannan yaran zai kira.
Zai kira. Ko tana nan ko ba ta nan.
Kin ga sabo ya shiga ciki, shaƙuwa ta shiga ciki, alaƙa wadda bata dace ba ta shiga ciki.
Ya shiga ciki. Ta shiga ciki. Kuma ba daidai ba ne ko a musulunci. Ta shiga ciki.
Wallahi malama Nafisa, akwai wadda haihuwa ta aka ɗauko ƙanwata aka kawo ta gidan, irin ta taimaka mata wurin dafa abinci da sauransu. Wallahi abin takaici, abin takaici, mai gidan nan sai ya koma kan wannan yarinya.
Subhanallah.
Shi ma abin har ya bayyana, aka kama.
Na'am.
Kuma a ƙarshe ake cewa a rurrufa,
Kar a bayyana saboda abin kunyar yayi yawa.
kar a bayyana, saboda Idan zancen ya fito, kin ga dai wancan auren zai mutu na yayarta.
Haka ne.
Ita kuma ba aurenta zai ba.
Sannan kuma sun saba da yayarta.
To.
Da 'yan uwanta ma gaba.
Akalla sun haihu 'ya'ya bakwai, ga wata haihuwar ɗanyen jego tana ciki.
Masu kallon mu duka duka a nan shirin namu na zauren kakaki zai sa aya. Sai wani lokacin insha Allahu idan Allah ya kai mu. A madadin Malam Salisu Abdul da ya zo ya gabatar mana da wannan shiri, muke cewa assalamu alaikum. Malam, sai kai bar ai sallama da Masu kallo.
mai kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.